أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddar saduwar mu a wannan lokaci mai tarin albarka. Yau rana ta Litinin kenan, wanda rana biyu kenan da ya gabata an zauna a muƙabala. To a gurguje wani ɗan saƙo nake so na isar, musamman zuwa ga masu hankali da kuma Munir Adam Koza. Amma kun san ni ƙa'idata ba na yin magana akan mutum sai na danna an ji abin da ya faɗi. Munir Adam Koza, tabbas kasancewa a Facebook kake, kuma akwai masu hankali. Idan akwai mabiyanka wanda ko wuta za ka shiga za su bi ka, ko ƙarya ka faɗi za su yadda, to ka sani cewa akwai masu hankali kuma wanda ko da 'yan ɗariƙa ne, in ka faɗi abu jiya yau ka zo ka faɗi wani abu, to suna da hankalin tantancewa. Kuma saboda irin wannan muke bayani, ba irin wa'anda mu sai mun shiga ba, mu sai mun bi ka, duk abin da ka faɗi muna tare da kai. Irin wa'annan babu ruwanmu da su, don ba Allah ne a zukatansu ba. Amma a gurguje ya kamata in danna. Wato Munir Adam Koza, na ganka a cikin mota kana sumbatu kana surutai dangane da zaman da aka yi na muƙabala tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da sauran maluma. Har yau in kuka yi magana ku 'yan ɗariƙa, ka ji ni da kyau, in kuka yi magana ƙara fahimtar ƙaryarku nake wallahi. Ina kuma ƙara fahimtar gaskiyar malaman sunna duk lokacin da kuka buɗe baki kuka yi magana. Saboda dukkanin mai hankali ko babu karatu zai san zantukanku akwai son zuciya a ciki. Wato kwanaki tunda aka fara yin raddi ga Sheikh Abdul Jabbar ba kai guda ɗaya ba, ba kai guda ɗaya ba. Yanzu ka fito da kanka kana faɗin abin da ya sa ba kai ba. Sai kuma a wani karatunka sai gashi wani Malam Tanko wanda zan danna muryarka ka faɗi irin cewa abin da Malam Tanko ya yi irinsa Abdul Jabbar yake, amma sai gashi kai wa Malam Tanko raddi, zan danna a ji ka faɗi irinsa yake. Shi yasa na cewa to ni ina kallon ku, in dai ka ji kun yi ihu to an taɓa shewunanku. Ka saurara da kyau, in dai kuka ji suna ihu to wallahi shewunansu aka taɓa, shewunansu aka taɓa, sannan ne suke ihu. Amma kada ka ji ko wani ya zo don yaudara yana cewa ai shi manzan Allah yake karewa, shi sahabbai yake karewa. Za ka ga cewa masu hankali sun san ba haka ba ne. Idan sahabbai kake karewa ko kuke karewa, shi'a ba sa zagin sahabban ne, ba sa zagin sahabban ne. Idan manzan Allah kuke karewa, 'yan hakika ba sa zagin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ba sa yi ko suna yi. Shi yasa ku daina yaudarar jama'a. Zan sa sannan ka yi bayani. Wannan ba karatu kai ba, ni ma ba karatu nake ba, kawai dai a zancenka zan bayyana haƙiƙa ne ga masu hankali sai su fahimci inda ka dosa. Tsaya mu fara dannawa ya yi bayani. Shi yasa wato ni kullum in kuka yi magana ƙara sanin ku nake, wallahi kuka yi magana ƙara sanin ku nake. Farko tsaya ya yi magana, shi bai yi wa Abdul Jabbar raddi ba tun da aka fara. Wallahi mutane, ni wani zubin abin naku idan kuka zo kuna faɗi, wallahi Malam Muniru Koza abin sai ga to wai ko kuna ɗauka cewa jama'a ba sa ji ne. Shi yasa abin naku wallahi yana ɗan bani mamaki. Ku yi haƙuri, zan ɗan danna wayan ne. Wallahi abin naku mamaki yake bani. A Saboda lokacin da shi wancan ya zo ya yi surutun da ya yi, ku yi haƙuri da Allah, wayar zandan nan. Shi yasa duk mai hankali ya san inda kuka dosa, kuma saboda irin wa'annan masu hankalin muke bayani. Yauwa, ba irin wanda ko wuta za a kai mu za mu shiga ba. Su wayannan babu ruwanmu da su, su wayannan babu ruwanmu da su, wayannan ba su muke bayani ba. Afuwan, kafin na wannan, yauwa, to abin da ke faruwa shine lokacin da shi Malam Abdul yake wayannan abubuwan, ko zaba mu taɓa jinsa ya fito don wa Abdul raddi ba. Amma da aka samu wani Malam Tanko ya zo ya yi magana a kansu, sai gashi zan danna yake faɗi, wato irin abin da Malam Tanko yake yi irinsa Abdul yake zindiki, haka ya ce. Amma sai gashi yana wa Malam Tanko raddi, Malam Tanko guda ɗaya ya yi, Sheikh Abdul ya yi ya fi a irga, kuma kana ji. Amma Malam Tanko so ɗaya ya taɓa fitowa ya tayar muku da hankali saboda ku ya taɓa. Shi Malam Abdul Jabbar abin da yake yi manzan Allah yake taɓawa da kuma sahabbai. Ya yi da yawa kuna ji, wata nawa ya kai yana yi. In dai abin iri ɗaya ne, yadda zan danna ka yi bayani ka ce iri ɗaya ne, shi da yake ta yi watanni ba kai masa raddi ba, sai Malam Tanko da ya ɗaya sai ka fito kana raddi. Wannan zai nuna biri ya yi kama da mutum. Shi yasa Facebook da ka gani ba wai zawiya ba ne, ballantana a ce wai man qala li shaykhihi lima lam yuflih abadan, ba wai zawiya ba ne, ba zawiya ba ne. Shi yasa duk abin da za ku yi ma ku san irin wanda za ku yi. Ina so in danna abin ne, ina so na danna ne. Idan na danna insha Allahu ba na so in faɗi wani abu ne sai na danna, ku yi haƙuri. Shi yasa yanzu sai ya fito cikin mota yake faɗi wai dalilin da yasa wai shi bai wa Abdul raddi ba lokacin da yake abubuwa sai ka za ka haba dan Allah, haba, haba dan uwa, haba dan uwa, haba dan uwa, haba Malam Muniru Koza. Ai ya kamata kasance akwai masu hankali suna jin ka. Za ya fare mana bayani, gashi nan.
Da alkhairi dukkan waɗanda suka yi tsaye wurin titsiye Malam Abdul Jabbar. Ni kuma addu'an da nake ta yi a lokacin guda biyu, Allah ya dawo da Malam Abdul Jabbar, Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya zama abin da ya bari a baya na kare darajar manzo Allah ya dawo akai. Mu kuma Allah ya kiyaye mu zame.
Kaji yana faɗin lokacin abin da yake, kaji yana faɗi lokacin abin da yake addu'a yake masa, addu'a yake masa saboda mai wai da ya kare manzan Allah sallama. Malam Tanko ɗin nan da bai yi abu wa addini ba ne da shi Malam Tanko ɗin da bai yi ba, shi ma shi me yasa ba kai masa addu'a ba? Kaji yana faɗi, wato addu'a yake wa Malam Abdul Jabbar lokacin da ake masa raddi. Ƙara faɗi.
Musu da alkhairi dukkan waɗanda suka yi tsaye wurin titsiye Malam Abdul Jabbar. Ni kuma addu'an da nake ta yi a lokacin guda biyu, Allah ya dawo da Malam.
Kaji wannan addu'ar bai wa Malam Tanko ba, bai yi wa Malam Tanko wannan addu'ar ba. Amma shi a lokacin, assalamu alaikum, ba sa nan, ba sa nan, an sa caji ne. Awa ka kirawo ka je. Mun gane.
Lokacin bai yi addu'ar ba. Shi ma Malam Tanko kai masa addu'ar. In kana tunanin cewa Malam Tanko shi kaza kaza, ai shi ma yayi wa ɗariƙar abu. Shi ma yayi wa ɗariƙar abu a da. Ai da an ce a Ghana yana daga cikin manya-manyan malaman ɗariƙa. Ya yi abubuwa da yawa na yaƙar ahli sunna. Ya kai a yanzu na ji su 'yan Ghana suna faɗi da suka fito live, ba sa inkarin cewa Malam Tanko ɗan cikinsu ne, kuma ba sa inkarin Malam Tanko ya yi wa ɗariƙa aiki, ba sa inkarin Malam Tanko ya buɗe makarantu, ƙila ma ya mafi Abdul Jabbari. Amma shi da ya zo ya ɗaya sai ka fito kana raddi saboda shehunanku ya taɓa. Abdul Jabbari manzan Allah ya taɓa, amma kai kake faɗi tare da cewa Malam Tanko kai masa raddi, har kake faɗi cewa wai kai a lokacin wai kai addu'a ka ringa yi, abu bi ka ringa yi, kai ba kai raddi ba saboda manzan Allah ɗin baka kishinsa kenan. Har kake faɗi da bakinka, kai kake faɗi, ko kunya baka ji na jama'a da suke ji. Mu ci gaba ya ƙarasa gaya mana cewa shi abin da ya sa shi bai raddi a wannan lokaci ba. Amma ga Malam Tanko ai ka yi masa raddi saboda shi ba manzo Allah ya taɓa ba, ku ya taɓa ku.
Musu da alkhairi dukkan waɗanda suka yi tsaye wurin titsiye Malam Abdul Jabbar. Ni kuma addu'an da nake ta yi a lokacin guda biyu, Allah ya dawo da Malam Abdul Jabbar, Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya zama abin da ya bari a baya na kare darajar manzan Allah ya dawo akai. Mu kuma Allah ya kiyaye mu zame wanda ya jarabci Malam Abdul Jabbar da ita. Wannan abubuwa wallahi su ne a lokacin suka ɗauke min hankali, na kasa in iya fitowa in yi wani abu. Dan duk lokacin da na tashi zan yi wani raddi mai ƙarfi, ina tuna ni ma ban gagari Allah ya jarabce ni da haka ba. To kamfacin in yi wannan, sai in yi tadarru'i zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala da wannan bukatun nawa guda biyu. Na farko Allah ya shirye shi, na biyu mu kuma Allah ya
Kun ji dai da kunnensa abin, kun ji da kunnenku abin da ya ce, kun ji abin da ya ce da kunnenku. To tsaya mu ji irin abin da Malam Abdul Jabbari yake yi, irinsa ne Malam Tanko yayi daga bakinsa kuma. Tsaya ya kare mana bayani daga bakinsa, tsaya ku ji.
Allah ya yarda za mu shafe ka, wani ba zai ƙara jin labarin ka fito kana mutane ƙaryan kai batijjani ba ne a inda kake. Duniya za ta san kai waye. A kai zindiki ne dan wa Abdul Jabbar, zindiki ne mai taimakon Abdul Jabbar, mai yi wa manzan Allah rashin kunya, mai jifar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da miyagun maganganu.
To kun ji ko? Kun ji wannan da Malam Tanko yake, amma shi Malam Tanko an masa raddi, shi kuma Abdul Jabbar bai yi masa raddi ba. Ya kamata da hankalinka kai kanka kai tunani me yasa yayi wannan abu. Kawai magana ƙarara take, kawai ka ce to saboda shi Malam Tanko su ya taɓa. Ka ji da kunnensa ya faɗi cewa ɗan uwan Abdul Jabbar ne, da kunnensa, ya kamata in ƙarasawa ku ji. Amma kuma sai muka ji yana wa Malam Tanko raddi, tunda ɗan uwansa ne, irin abu ɗaya suke. Alhukum ya duru ma'a illatihi wujudan wa adama. Hukunci ai haka yake kewayawa da illa, haka yake kewayawa da illarsa. In dai an samu tunda ɗan uwan Abdul Jabbar ne yayi abin da Abdul Jabbar yayi, to kai wa kowanne raddi, amma ba ka zaɓi ɗaya kai masa raddi ba, ka bar ɗaya. Shi yasa na ce ba a zawiya kake ba, a'a, a Facebook kake. Ka tuna kowa yana jin ka, akwai masu hankali. Tsaya mu ƙara dannawa ya ƙara faɗi. Wallahi.
Za mu shafe kai, Allah ya yarda za mu shafe ka, wani ba zai ƙara jin labarin ka fito kana mutane ƙaryan kai batijjani ba ne a inda kake. Duniya za ta san kai waye. A kai zindiki ne dan wa Abdul Jabbar, zindiki ne mai taimakon Abdul Jabbar, mai yi wa manzan Allah rashin kunya, mai jifar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da miyagun maganganu.
To shikenan, tunda ya ce zindiki ne dan uwan Abdul Jabbar, tsaya mu ji yayi wa Abdul Jabbar raddi ko shi wannan yayi wa raddi, sai kuma ku yi alƙalanci. To me yasa bai yi masa raddin ba? Tsaya ya ƙara faɗi.
Wancan Malam Tanko ya bayani a kansa.
Musu da alkhairi dukkan waɗanda suka yi tsaye wurin titsiye Malam Abdul Jabbar. Ni kuma addu'an da nake ta yi a lokacin guda biyu, Allah ya dawo da Malam Abdul Jabbar, Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya zama abin da ya bari a baya na kare darajar manzan Allah ya dawo akai. Mu kuma Allah ya kiyaye mu zame wanda ya jarabci Malam Abdul Jabbar da ita. Wannan abubuwa wallahi su ne a lokacin suka ɗauke min hankali, na kasa in iya fitowa in yi wani abu. Dan duk lokacin da na tashi zan yi wani raddi mai ƙarfi, ina tuna ni ma ban gagari Allah ya jarabce ni da haka ba. To kamfacin in yi wannan, sai in yi tadarru'i zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala da wannan bukatun nawa guda biyu. Na farko Allah ya shirye shi, na biyu mu kuma Allah ya
To amma Malam Tanko shi ba a yi masa wannan addu'a ba, ba a yi masa wannan addu'a ba. Za mu ji a ɓangaren Abdul Jabbar ya so ya yi tsokaci ya yi magana game da Abdul Jabbar, amma akan abin da Abdul Jabbar yake wa manzon Allah ya yi magana, ko a'a a iya gabar da Abdul Jabbar yake taɓa su ya yi magana, shi ma tsaya mu danna ku ji. Tsaya ku danna ku.
Baya zaluntar bayi. Allah baya zaluntar bayi. Kwanukan baya ba a daɗe ba, su Abdul Jabbar suka riƙa shirya kitimurmura, sai su zo su haɗa wani audio na banza. Wani abun ma ba wata hujja da za su iya badawa ta saurare ko ta kallo ko ta rubutu. Kawai sai a ce ‘yan faira sun wa annabi ɓatanci a unguwa kaza, sai a je a rushe gidan mutane. A riƙa bi duk inda aka ga gida da hoton shehu a rusa, duk inda aka ga mota da hoton shehu a kashe mata gilas. Ana bin zawaya, ana wulakanci, ana ce wai ‘yan faira suna zagin annabi. Kuma su Abdul Jabbar ne suke haɗawa, su Sani Jambulo. Allah mai iko. Wannan bai a shekara 2 da fara wannan sharrin a Kano ba, sai yanzu da Allah ya nuna wa dukkan mutanen Kano ga mai zagin annabi Muhammadu. Wannan bi ijma'in mutanen Kano duka Abdul Jabbar ga abin da yake. Ka kalla lokacin da suka riƙa shiryawa.
To, a nan ma wannan bidiyon abin da za mu ɗauka a ciki shi ne, wato ga abubuwa guda biyu wanda Abdul Jabbar yake yana wa 'yan faira sharri, ya ce sun zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda ya faɗi fa daga bakinsa, yawa yanda ya faɗi. Ga kuma abubuwan da yake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kun ji a baya ya ce in ya shirya zai yi raddi. To yanzu ga abubuwa guda biyu, yin sharri ga 'yan faira, sukan manzan Allah, sai ya zaɓi sukan 'yan faira da yi musu sharri yake bayani a kai, amma bai iya ɗauko wani abu da Abdul Jabbar ya na suka ga manzan Allah ya warware ba. Shi yasa wannan shine haƙiƙanin ku. Duk lokacin da kuka yi wata magana, mu da muke da hankali muna fahimtar kukan akwai lauje cikin naɗi cikin tafiyar ku. Idan kuka ga jama'a suna ihu manzan Allah, sai kuma ku fito manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ji daga ciki sanda kuke yin ƙoƙarin yaɗa abin da cewa za a zauna na abu kaza, za a zauna, za a zauna. Na ga har faɗi kuke rubutawa wai daga fannin Ƙadiriya Malam Masa'udu, daga fannin Tijjaniya Malam Abubakar Maɗatai, daga kuma fannin Salafiya Malam Kabiru Bashir, daga kuma fannin Izala Malam Rabi Rijiyar Lemu. Kaji fa, shi ɗaya daga fannin Izala, ɗaya daga fannin Salafiya. Wato ku wai ba ku san jama'a akwai masu hankali a ciki ba ne, ko kawai yadda kuka ɗauka muridanku haka suke, ba sa tantance abin da kuke faɗi ko ƙaƙa. Kaji ba, fannin Salafiya Malam Kabiru, fannin Izala Malam Rabi Rijiyar Lemu. Wato wai duk abin da za su yi su nuna gazawa na Izala cewa su fa abin nan fa ba sa ciki. Duk yadda za su nuna gazawa su, to kada a ce mutane biyu ne daga ɓangaren Izala sai aka canja daga ɓangaren Salafiya. Ai jama'a ba dabbobi ba ne, jama'a ba mahaukata ba ne, suna da hankali. Shi yanzu Malam Kabirin shi ne ɗan ɓangaren Salafiya ɗin, shi yanzu Malam Rabi shi ne ɗan ɓangaren ƙungiyar Izala ɗin.
Shi yasa ku ringa yin bayani wanda jama'a suke da hankali. Irin waɗanda kuke cewa masu da'awar salafiya salafiya, Malam Kabiru bashi daga cikinsu kwata-kwata, bashi daga cikinsu. Irin masu cewa wai salafiya bashi daga cikinsu. Haka shi ma Malam Rabi Rijiyar Lemo bashi daga cikinsu, ba su daga cikinsu ba. Amma wai ɓangaren salafiya ne, ɓangaren izalawa ne. Kawai ku fito, su waye suke da kishin da har su kansu gwamnatin da waɗanda suka wannan suke ganin wannan tafiyar za su karɓe ta hannu biyu, za su tsaya su yi bincike su ba wa Abdul kunya. Waɗanda aka san kuma tun farko su ne suka rungumi abin nan, su ne aka sa a cikin abin. Malam Abubakar Maɗatai, Allah ya saka masa da alkhairi, ba aƙidan mu ɗaya da shi ba, amma tabbas yana daga cikin masu bin Abdul Jabbar tintini. Wannan shine adalci. Haka shi ma ɓangaren Ƙadiriya, shi ma yana daga cikin ɗaliban Abdul Jabbar ɗin, amma kowa sanin kowa ne banda su suwaye suka bayyana muka san su. Amma ɓangaren Izala kowa ya san akwai waɗanda ma suna daga cikin masu bibiyar su, amma kwata-kwata ba a sa su ba saboda kada ɓangaren Izala a sa yayyawa. Kowa ya san Malam Alƙasim yanda suka yi har gida ya je, kowa ya sani, kowa ya sani, kowa ya gani live, wanda shi ma ya kamata a sa shi. Malam Rabi Rijiyar Lemo kowa ya sani yadda shi ma hawaya sun yi da shi. Sannan Malam Kabiru Bashir, wannan kowa shi ma ya san da haka, cewa yana bibiyarsa, kuna gani live, kuma shi ma ya sani, duk duniya ta sani. To yanzu wani ɓangare ne suka ba wa abin mahimmanci? Wani ɓangare ne tuntuni suke ta bibiya kada a yi ɓarna cikin addinin musulunci? Ku fito ku faɗi gaskiya, ɓangaren Izala. To shi yasa da aka tashi, tunda suna da waɗanda suka nuna kishi da yawa, sai aka sa mutum biyu, har mutane biyu ɓangaren su. Amma ku fito, saboda ku ba kwa tunani in za ku faɗi, sai kaga mutum zai postin wai ya rubuta wai ɓangaren salafiya, wai Malam Kabiru, wai ɓangaren Izala Malam Rabi Rijiyar Lemo. Mu irin wannan abin da kake gani na salafiya ko da Izala da kaza a Kano, Allah ya taimake mu, babu irin wannan abin. Ɗan kaɗan ake samu. Su wannan su Hotoro nan da ka gani wannan hotaran, su ne masu irin cewa su 'yan salafiya ne da ba su fahimci karatu ba. Amma Malam Kabiru ba abin da ya haɗa shi da irin wa'annan, ba abin da ya haɗa shi da irin wannan. Mu ba mu da irin wannan abin a Kano. Shi yasa kawai ku fito ku yi bayani waɗanda aka ga sun rungumi abin nan da mahimmanci, suke da yawa a ciki. Yanzu cikin waɗanda suke bin Abdul Jabbar cikin fannin Tijjaniya, ga yamun mutum biyu, da waye da waye a ciki, da waye da waye, ga yamun mutum biyu a ciki. Maɗatai kawai za ka samu, ba shi ba waye, mu dai shi muka sani. In ma wayan suna yi a can gefe suke a ɓoye. Fannin Ƙadiriya ga ya mana waye. Amma in ka zo ɓangaren Izala, akwai waɗanda ma an san suna bin sa, sun bi shi har gida, ba a sa su a ciki ba. Wato duk abin da jama'a za su ga a'a, ahalus sunna sun yi ƙoƙarin kare sunnan manzon Allah, sai kun fito kuna toshewa, kuna makantar da idan, sannan kuna hanawa wa'insu su gani. Shi yasa sai kuka rarraba abin, ɓangaren salafiya Malam Kabiru, ɓangaren Izala mal. Kawai ku ce Izala mutum bi ta bayar. Saboda me? Suna da kuma mutane, saboda an ga suna da mutane da yawa da suka nuna kishin su tuntuni. Kawai ga hakika nan, ba sai kun fito kuna yan dabaru ba a ciki. Shi yasa kuma kai koza yanzu Allah ya shirye ka, amma wallahi ka ji kunya da har ka fito kake cewa kai, wato kai tun lokacin ba kai wa shi Malam Abdul Jabbar raddi ba, sai ka shirya raddi mai zafi. Kawai sai ka tuno kai ma Allah zai iya jarraba ka da wannan abu. Don haka sai ka dakata, sai ka ringa masa addu'a saboda abin da ya a baya.
Na kare manzo Allah da ya a baya. To Malam Tanko shi ma duk abin da kake ganin Abdul Jabbar yayi wa ɗariƙa, Malam Tanko yayi fiye da nasa. Dan Malam Tanko mun ji su kansu 'yan Ghana sun fito suna faɗi. Makarantu na matan aure kai har cewa suke ma, cewa ake masa malamin makarantar matan aure. Tanko mai makarantar matan aure, haka ake ce masa, haka suka ce. Kuma sun faɗi inda ya shiga ya ringa kai ɗariƙa, saboda ku ɗariƙa shine addini ai dama a wajen ku. To inda ya shiga ya ringa kaiwa, irin gwagwarmaya da ya yi da irin rikici da ya ringa da ahli sunna tun a farko, shi ma ya faɗi, kuma daga cikin 'yan ɗariƙa kun faɗi. To idan kana tunanin irin Abdul Jabbar ba kai masa raddi ba saboda a baya ya yi hidima ya kare manzan Allah salama, to Malam Tanko ma ya yi irin wannan. To amma da ka tashi yin raddi, Abdul Jabbar ya jima yana yi, ya yi watanni yana yi, ba a ji ka fito ka sa kyamara a gabanka ka ne masa raddi ba, ka faɗi wai cewa addu'a kake masa. Amma Malam Tanko da ya fito yayi na ɗaya a Kibla FM, hankalinku ya tashi a wannan lokaci ka fito ka dasa kyamara ka ringa surutu. Sannan kuma da ka tashi sai ka ce ɗan uwan Abdul Jabbar ne zindiki. Na sa live a yanzu, na sa kowa ya ji ka ka faɗi. To ɗan uwan Abdul Jabbar ne zindiki ka faɗa haka. To dukkanin mai hankali abin da zai yi tunani, to ɗan uwan Abdul Jabbar ne, abin da Abdul Jabbar yayi yake yi. To duk mai tunani mai hankali mai sa hankalinsa ya auna sai ga a to kai wa Abdul Jabbar raddi ne tunda ɗan uwansa ne. To sai mai tunani ya ce a to me yasa kake wa shi wannan Malam Tanko raddi? Natija ɗaya in kai bincike shine zaka fita da shi. Natija kawai shine saboda Malam Tanko ku ya taɓo, shikenan kawai. Da ya ce ɗan uwan Abdul Jabbar ne, ba a wannan yake masa raddi ba, ba a yana ɗan uwan Abdul Jabbaru wato yana sukan manzan Allah yake masa raddi ba. Yanzu Malam Tanko ku ya taɓo kawai shine. Wannan shi ake kira daura. Daga cikin masalikul illa, wannan abin da ake kira wannan kai da Asabar wa taqsim, mana wannan shi ake kira da cewa tahdhibul manat ko kuma takhrijul manat ko tanqihul manat. In kana son ka ga meye illar yin abu, me yasa aka yi abu, sai ka tattara illolin, in ka zo sai ka yi tanqih. To wannan shi ake sani. To dalilin da yasa ka zo kai masa raddi, duk da cewa irin aiki da Abdul Jabbari yayi yake yi, to shine Malam Tanko ku ya taɓo. Shi yasa na ce in an ga kuna iyo an taɓo ku. Idan cewa Abdul Jabbar zagin sahabbai ne, shin 'yan Shi'a ba sa zagin sahabban? Ya ake ganin ku tare? Mu ka faɗi da kyau, ba wani alaƙa da wata alaƙa wai ta 'yan Shi'a da za mu zo muna da alaƙa da su, muna wani biki ko muna wani taro ko muna wani, babu sam. Hanyar jirgi daban, ta mota daban, sahabbai sun raba mu. Amma ku idan za ku yi maulidi, za ku yi kewaye zagayen nan da ake takuta, da kwai 'yan Shi'a da yawa a cikin ku. Asali ma in suka tumbatsa suka tumbatsa sai su fito ka ji ɗan Shi'a yana ni a aƙida ɗan Shi'a ne ni, a ɗariƙa kuma ni ɗan Tijjaniya ne. Haka shi yasa jama'a suna da hankalin tantancewa. Sannan kuma abin da na ji wa'insu suna posting, wallahi kun ji kunya. Wa'insu suna posting, na ji suna faɗi, sai su sa hoton Sheikh Ɗahiru Bauchi, sai su ce wai man adali, hadda akwai wanda ya janyo wani hadisi wai man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wai dan Allah in za ku faɗi ba kwa tunanin abin da kuke faɗi ko kuma ku rubuta ne? Idan suka sa hoton na Sheikh Ɗahiru Bauchi sai su ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wai Abdul Jabbaru Shehu Ɗahiru Bauchi da ya taɓa ne Allah ya kama shi. A yanzu Allah ba zai kama shi ba dan ya taɓa manzan Allah, ko Allah ba zai kama shi ba dan ya taɓa sahabbai, ko sai Allah ya kama shi dan ya taɓa wanda ku ba ku isa ku tabbatar da waliyi ba ne.
Ina sunansa cikin Alkur'ani? Manzan Allah ya ce mana walihi ne, sahabbai fa, manzan Allah fa. Ga ayoyi birjik da ke bayani kan manzan Allah sallama. To amma ya zagi manzan Allah, ya soki manzan Allah, Allah bai nuna mu'jizan manzan Allah ba ko. Haka kuma ya zagi waliyan gaske, original waliyai wanda ka yadda na yadda, ittifaki ne tsakanin ni da kai. Su ma da yake soka sahabban, shi ma bai zamanto Allah ya nuna karama a kai ba. Sai kuma da ya tashi dan ya taɓa Shehu Ɗahiru Bauchi, shine kuma a nan ne Allah zai nuna karamarsa. Wa dai yadda kuke faɗi, lazimul qawl, abin da kuke faɗi shine wato Allah ya fi ganin Shehu Ɗahiru Bauchi da ƙima da mutunci da matsayi da martaba da kuma kishin ya kare martaba fiye da sahabban manzon Allah. Shine abin da kuke cewa kenan. Tunda taɓa sahabbai bai sa Allah ya kama shi ba ko? Tunda taɓa manzon Allah bai sa Allah ya kama shi ba. Amma da ya taɓa Shehu sai karama Shehu ta bayyana. Kisa na ce in kuna magana wa'insu sai kaga kaman cikin mutum babu ƙwaƙwalwa, kansa uwa babu ƙwaƙwalwa yake bayani. Wallahi sai kaga kan mutum uwa babu ƙwaƙwalwa, faɗe kawai yake baya aunawa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Amma dai tabbas Munir Adam Koza, kai abubuwan da kake faɗi ya kamata ka ringa aunawa dan Allah. Ka fito kana cewa kai a lokacin anewa Abdul Jabbar raddi ba ka yi, kake faɗi wai addu'a kake masa. Kuma gashi sai gashi na sa na danna bidiyon ka, kowa yana ji kana cewa Malam Tanko irin abin da kana cewa ɗan uwan Abdul Jabbar ne zindiki. Sai muka ga kuma shi ba kai masa wannan raddin da kai wa Malam Tanko ba kai wa Abdul Jabbar shi ba. Natija kawai da za ku fito da ita shine Malam Tanko su ya taɓa. Shi yasa Malam Tanko shi ya kawai su ya taɓa, da bai taɓa su ba shi ma da kai ma ba za ka yi masa ba. Yawa da bai taɓa ku ba ku 'yan Tijjaniya, to da ba za ka zo kai masa wannan raddin ba. Shi yasa wannan kawai abin da muke faɗi kenan. Sannan kuma ku sani cewa in muna bayani ba kowa muke sawa a ciki ba. Tabbas a cikin 'yan ɗariƙa akwai wanda zahiri ne ya bayyana gare mu suna kishin manzon Allah. Yawwa daga cikin ku yanzu ku idan aka ce wa zan ce Malam Abubakar Maɗatai, duk da bana tare da shi zan ce a'a wallahi na jinjina masa. Idan aka ce fannin Ƙadiriya, wallahi musamman Halifa Ƙaribu, Allah ya ƙara masa lafiya, tuntuni yake nuna kishinsa wannan bawan Allah tuntuni. Da haka su abin da ya bayyana gare mu dangane da sha'aninsu kenan. Amma ku irin masu zuwa social media kuna surutu, ba za ku zo ku yi surutu kan an taɓa mutuncin manzon Allah ba, ba za ku zo ku yi surutu kan an taɓa mutuncin sahabbai ba, amma ana taɓa shehunanku sai ku garzayo, sai ku ringa shehunanmu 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 kawai, sai ku zo kuna iyo, kuna zagi, kuna suka, kuna hauka, kuna hayaniya, kuna harzika waje saboda mai an taɓa shehunanku kawai shi ne. Amma wa'anda hakan ta bayyana gare mu za mu yi musu adalci, saboda in muka yi musu ƙarya ma jama'a suna kallo suna ji kuma sun san ƙarya muka yi musu, mu kuma sai ƙiman mu ya zube. Amma muka faɗi abin da yake na gaskiya kowa zai ji. Don haka don Allah a gyara, a tsaya kishin Allah da manzansa kawai da sahabban manzan Allah. In ka ce za ka ce ai karama ce don ya taɓa Shehu Ɗahiru Bauchi, don ya taɓa Shehu Ibrahim, shi yasa Allah ya kama shi yanzu, ni ma sai in ce ni ma karama ce saboda ya taɓa Ibn Taymiyya. Ko shi Ibn Taymiyyah ku kawai ku waliyan a gidanku suka tattare, ko kawai wanda ku ba waliyin shedan ne ba waliyin Allah ba. Duk wanda ba ku ba kawai shi ba waliyi ba ne, ɗan iska ne a gari. Ko to kaga ni ma sai in ce a'a ni ma dan ya taɓa Ibn Taymiyyah ne. To da haka kuma in muka ce za mu yi haka sai mu bar kara annabi da sahabbansa kuma sai mu da kara wa'insu.
Dan in kana takama da shehu, kana da shi, ina da shi, kowa zai iya. To tunda shehu na ba shi da tabbas, kyakkyawan zato ne, shehun ka ma ba shi da tabbas, kyakkyawan zato ne, to mu tsaya a masu tabbas ɗin mana. Sai mu ce mu'jizan manzon Allah ce ta kama shi, sai mu ce karamar sahabbai ce ta kama shi. Amma karamar Shehu Ibrahim Rubuci ne ta kama shi, karamar Shehu Ibrahim ne, to ni ma sai in ce karamar Ibn Taymiyyah ne. To kaga mun mayar da addini wasa ba gaske ba. Yasa insha Allah kuma in Allah ya yarda zan zo ne muku wani karatu in Allah ya yarda. Duk da yake mai shi na sa shi a jahili ne, shi na ga mai masa tsirara. Shi yasa in ya faɗi abu, muna da yara matasa wanda za mu sa su ringa ba shi amsa. Ni manyan nake hari yawa, saboda na zo nan na ɗaga su, na fi awa 3 na ce jahilai ne, na danna abin da suka faɗi, na ce wannan abu jahilci ne, rashin ilimi ne, ba karatu ba ne. Haka na tashi babu ɗa da ɗariƙa ta haifa da ya zo ya ce ba jahilai ba ne, dalili kaza, har na tashi babu. To da haka ni yanzu ba sa'ansu ba ne, manyan malamanku nake hari. Amma haka baya hana idan abu bai shafi karatu ba a zo a haska wa jama'a. Wannan zaman na Abdul Jabbar ya yi kama, shi yasa na ce to wannan aidiyar ka sa hankalinka ka kula ka gani. Wannan aidiyar ta tsiye ga Abdul Jabbar, ina zaton cewa wannan daga gurin Malam Kabiru ta fito. Don haka yewa wancan da ya zo yana magana akan Nasiruddin Al-Albani, yanda ka ga the same abu, kuma yanda za ka gane cewa ƙarya hanyar ta ɗaya ƙarya gurin kare ta. Amsar da Abdul Jabbar ya bayar, ita wancan shi ma ya bayar. Dan za ka ga a cikin amsar da Abdul Jabbar ya bayar, ai ya yi magana. Abdul Jabbar ya ce wai kamata ya a fara ta wancan shine mai mahimmanci, sai ya danna wani fa, duk fazancansa ne fa, amma sai ya ce a fara ta wancan. To haka shi ma wancan da aka tsira shi akan abin da ya ce Nasiruddin Albani, yanda kaga wancan ya ce an fita daga topic, haka shi ma Abdul Jabbar ya ce an fita daga topic, kuma duk ya faɗe su, haka shi ma wancan duk ya faɗi. Da aka zo aka wannan, Abdul Jabbar ya ce a'a ba ta wannan ya kamata a fara ba, haka shi ma wancan ya faɗi. Wallahi za ka ga the same haka ƙarya take duk inda take, kuma gaskiya ba ta canjawa, haka ne. Da haka za mu zo mu yi karatu, za mu daddatso wajen, za ka ga haka yanda Abdul Jabbar yake haka suke. Zancenka ne kai ka faɗe shi, aka zo aka danna ma, amma ka ce an fita daga topic. Haka shi ma Abdul Jabbar ya ce an fita daga cikin topic. Dan ka gane shi ɗan irin abu ɗaya yake ba wa mutanensa. Insha Allahu zan zo zan wannan karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.